أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 25 ga watan Dhulhajja, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da, ina ga yau 11 ko 11 ga watan Jun shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, Markazu Islahil Umma, domin gabatar da ƙwarya-ƙwaryar tunatar da juna bisa munasaban auren ƙanwanmu Zainab Abdullahi Muhammad Yankaba, wato Sabira ko. Fatanmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma wannan zama albarka. Yadda muka haɗu a wannan guri, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa fuskokinmu kamar haka a aljanna maɗaukakiya. Wannan kuma aure da muka taru a nan domin taya juna barka barka da murnar shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin shi, ya ba ma wa ma'auratan zama na aminci da kwanciyar hankali, ya azurta su da zuriya tayyiba. Babanmu Sheikh Abdullahi Muhammad Yankaba, Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama, ya haskaka makwancinsa. Wannan ni'ima da take bibiyar iyalinsa bayan babu shi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sadar da shi alkhairi da albarka da ladan kafa wannan tushe da ya yi, ya kuma sanya albarka a zuriya baki ɗaya. Kamar yadda aka saba, galibi in an zo magana ta walimu na aure ba sa wuce abin da an cewa wai zancen gizo bai wuce na ƙoƙi ko. In an ce walimar aure, subhanallah, fil ghalib abin da aka fi magana a kan shi shine abin da ya shafi zamantakewar aure din, ta fuskar ba ma wa amarya wasu nasihohi, wasu abubuwa na tunawa wanda za su zamanto guziri ne a gare ta a cikin zamantakewar aure. Ta iya yiwuwa abin da za a ce mata wannan abu mai kyau ne ki yi, ta iya yiwuwa wani abu ne da za a ce mata wannan mummuna ne ki kauce mishi. Duka dai abin da ake buri ake fata shine in an samu irin wannan zaman, amarya ta samu wani guziri wanda yake abin riƙewa, abin tunawa. Kyakkyawan zatonmu, ba tare da tsarkakewa Allah Maɗaukakin Sarki kowa ba, shine duk abin da ya kamata amarya ta samu na horo da za a ce insha Allah ana kyautar zaton amarya za ta zauna lafiya a gidan mijinta, Sabira, in Allah yadda ta same shi bi idnillahi ta'ala. Sai dai kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga bayinsa muminai da su kasance masu yi wa junansu wasici da gaskiya da kuma wasici da abin da yake na alkhairi ne. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da lokacin sallar la'asar, ya ce innal insana lafi khusr. Sannan dai duk wani ɗan adam yana cikin taɓewa, yana cikin hasara. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi togaci ya ce sai wasu, illal ladina amanu, waɗanda suka kasance sun yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, sai ne wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, suka kasance masu yin wasici ne akan gaskiya ko bisa gaskiya ko game da gaskiya, sannan kuma suka kasance masu wasici ne da haƙuri. Da haka wannan ya nuna ashe halin muminai har kullum shine yi wa junansu wasici da abin da yake na alkhairi ne, ko da kuwa wannan mutumin da za ka yi mawa wasici da nasiha din kana ganin alkhairi a gare shi a zahiri. Kamar yadda kuma ya kuma faɗi a wani guri: wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanan muminai. Ashe dama waye yake amfana da tunatarwa? Shine mumini, domin zai ji abin da ya taɓa ji a tunatar da shi alhalin ya gafala game da wannan abin, ko ya manta shi, ko kuma ya ji shi ya sani yana ankare da shi amma bai yi aiki da shi ba. Sanda aka zo aka yi tunatarwa, sai wannan abun ya bashi wani ƙaimi da karsashi domin ya yi aiki da shi. Ko kuma dama bai sani ba, sanda ya zama na an zo an yi magana a kan shi, an tunatar da shi, an ambace shi, sai ya zamanto yanzu ya sani, ya sanya shi cikin ayyukan alkhairinsa. Da haka duk abin da zan faɗa a nan na tabbatar ba zai zamo baƙon abu wanda ɗaiɗaikunmu da ma amarya bata taɓa ji ko bata sani ba, sai dai akan wannan bigire na mu tunatar da juna abin da yake na alkhairi.
Kamar yadda ita kuma ga amarya, galibi duk abubuwan da suka faru a cikin harkoki na gudanar da biki sukan zamanto cikin memories, ma'ana abubuwan da za a dinga tunawa da su sa'i da lokaci. To zamanto sanda za ta tuno wani abu na munasabar aurenta, na hidimar da aka sha, za ta tuna wasu kalmomi da aka gaya mata na alkhairi. Wannan ma la'alla yana daga cikin hikimar da ta sanya har kullum irin waɗannan zamammaki suke gudana. Da haka amarya, tun da ɗalibar ilimi ce kuma gidan Larabci muka zo, dama ga ta da kyakkyawan suna ta dukkan fuskoki, sunanta na asali da sunanta na laƙabi, Sabira. Da haka wasiyar da zan fara miki ta farko shine ta ma'anar sunanki. Malam, Allah ya saka mishi alkhairi, ya zaɓa miki laƙabi wanda yake mai kyawu, mai ƙunshe da kyakkyawan fata, mai haƙuri. Rayuwar ga duk duniya, duk wanda ya samu nasara ya siffanta da mai haƙuri. Duk wanda yake so ya kai ga gaci a rayuwarsa ya siffanta da haƙuri. Haƙuri babbar ibada ce da Allah da manzansa suka yi wa muminai wasici da su kasance a kanta. Haƙuri tana daga cikin ibadun da Allah Maɗaukakin Sarki bai iyakance ko taskance ko ambata ladan da ya tanadar mawa ma'abocinsa ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sanu dai Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar wa bayinsa masu haƙuri lada wanda yake bayi da iyaka. Kai duk ko ɗan adam ne ya ce maka zan baka wani abu wanda bayi da iyaka, zaka sa rai da cewa abu ne mai yawan gaske, ballantana akramul akramin, Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake mai karamci, karamcin da babu wanda ya kusa da shi ma ballantana ya yi da shi. Allah ɗin nan shi ya ce ya tanadar wa bayinsa masu haƙuri lada wanda bai da iyaka. Kai ka san ko abin da yake cikin haƙuri babban abu ne. Da haka Sabira, zan miki wasici da cewa ki amsa sunanki na mai haƙuri. Haƙuri a rayuwar ɗan adam mumini tana zamantowa ta fuskoki daban-daban da malamai suke ambatawa. Mafi girman haƙuri da bawa zai yi shine bawa ya zamanto mai haƙuri akan abin da Allah da manzansa suka shar'anta masa na addini. Ya zamanto mai tsayuwa ne akan addini, mai ƙoƙarin kamanta umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da aka ce ki yi, to ki zamanto kin samu jajircewa da haƙuri akan yin wannan abin da aka miki umarni akan shi. Abin da shari'a ta ce ki bari, to ki zamo mai haƙuri gurin hannuwa akan wannan abin da shari'a ta hana ki yin shi, ko da kuwa wannan abin na daɗaɗa rai ne, ko da abu ne na farin ciki, ko da wanda suke dama da hauninki duka suna yin wannan abun, ke ki yi haƙurin rashin yin wannan abin saboda Allah da manzansa, saboda addinin ki ya hane ki akan ki aikata wannan abun. Wannan duk yana cikin mafi girman haƙuri kamar yadda malamai suke faɗa. Haƙuri ya ƙunshi haƙuri akan ƙaddarori na rayuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana, wanda yana daga cikin cikar imanin bawa mumini ya kasance ya yi imani da ƙaddara, kyakkyawarta ko akasinta, kamar yadda muka sani a cikin hadisi shahararre da dukkaninmu mun iya: wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka yi imani da ƙaddara kyakkyawarta da kuma mummunanta. Duk yadda rayuwa ta zo, a karɓe ta da haƙuri ba tare da cizon yatsa da takaici da mita da ambato da waiwai ba. Wannan shine cikar haƙuri. Haƙuri kuma baya nuna cewa ba zan ji rashin daɗin abin da zai iya aukuwa da ni marar daɗi a rayuwa ba. Wannan ba ma'anar haƙuri ba kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya jarabce shi da bala'o'i daban-daban a cikin rayuwarsa, jarabawa daban-daban. Ya ɗanɗani jarabawar rashi, rashi na makusanta daban-daban. Tun yana ma yaro ya buɗe ido ya wayi gari ya gan shi alhalin bayi da mahaifi, mahaifinsa ya riga sa. Bayan ya ɗan fara tasawa, mahaifiyarsa ta tafi, kakansa da ya rungumi sha'aninsa ya zo ya tafi, baffansa da ya rungumi sha'aninsa shi ma ya zo ya tafi, matar shi da ta zamanto mishi mace wadda namiji yake samun nutsuwa da aminci da ita, dattijuwar mace, macen arziki, ita ma ta zo ta tafi. Mazala ya ɗanɗana rashi daban-daban. Sannan aka zo matakin 'ya'ya, 'ya'yansa mazajen nan da aka haifa dukka suka tafi alhalin yana raye. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da ɗansa Ibrahim ya rasu, sai ya zamanto ya furta kalmomi waɗanda za su nuna mana ashe haƙuri ba yana nuna cewa mutum kar ya ji babu daɗi ba. Ya ce zuciya za ta ji damuwa, za ta ji rashin daɗin rabuwa da abin da ake so, sannan idanu za su zubar da hawaye, amma ba za mu furta komai ba sai abin da zai yarda da mahalicinmu. Wannan ya nuna ashe content ɗin haƙuri ba wai zuciyarki ta ji babu komai ba ne ba, a'a, za ta ji damuwar, za ta ji raɗaɗin, Amma kin mai da al'amarin ki cokan gawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Za ta ji babu daɗi, amma ba za ki ce wai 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 ba, ba za ki furta kalmomi ba, ni ina ma kaza, ni ina ma da kaza. A'a, dukkan abin da za ki furta za ki ɗora shi a ma'auni na addini. Wannan abin ya yarda da Allah, in na faɗe shi ya dace da abin da shari'a ta yarda da shi, ko kuma a'a za ki haƙurin dole ne, domin in ba kai na farko ma za ka yi na daga baya. Rayuwa idan ta zo da guguwa ta bayan da za a yi ka tsai da wannan guguwar. In abun ya juyo da akalarsa a kanka na jarabawar, duk yanda kika ki tsai da al'amarin nan ba zai tsaya ba, domin Allah Maɗaukakin sarki shine ya ɗora miki. Da haka ashe in ba a yi haƙurin na farko ba ma za a yi na dolen dole, domin ba a isa ba. To sai ake so kai na farko ɗin wanda yake kunshe da lada, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce inna masabru inda sadmatil ula. Sanu dai haƙuri kaɗai shine haƙurin da aka yi lokacin da musiba ta samu mutum a yanayi na farko. Ba sai ka gama ihun kin gama kalmomin kuma sai ki dawo kira, a'a, tun daga farko a ga alamun imani a tattare da ke. Don haka Sabira, wannan kaɗan ne daga cikin ɓangarori na rayuwa da suke buƙatar haƙuri a fiskar rayuwarki kaɗai a matsayinki na baiwar Allah mumina. A mataki na biyu shine rayuwar auren da zaki zo ki shiga. Rayuwa ce da dole sai da haƙuri a cikinta. Kullum bana gajiya da buga misali, nakan ce shi ɗan adam yanda zaka gane rayuwa dole sai da haƙuri. Wace alaƙa ce mafi kusan alaƙar da take fassara nau'i na ƙoli na ƙauna tsakanin ababen halitta? Ma'ana, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam, ko mu ce ya halicci mutane. Wace alaƙa ce mafi tabbatuwa da gasgata ƙauna a tsakanin ɓangarori na 'yan adam da junansu? Alaƙa da take tsakanin uwa da abin da ne ta haifa. Akwai ƙaunar da ta kai irin wannan alaƙar? Akwai tausayin da yake cikin wata alaƙa sama da wannan? Akwai sowa mutum alkhairi da yake cikin wata alaƙa sama da wannan? Amma ina tabbatar da cewa labudda yanzu a rayuwa da ake ciki ta yau da gobe akwai son da ya za ta yi ma mahaifiyarta ba daidai ba, za ta yi haƙuri da ita. Akwai son da mahaifiya za ta iya yi abin da za ki ji a zuciyarki ya miki babu daɗi. To idan har wannan alaƙar an sai an gauraya ta da haƙuri a cicciɓe ta, to ina ga wata alaƙa wadda take koma bayanta. Miji yana gurin tashi rayuwar a inda ya taso, a inda ya girma, da tarbiyyar shi da wayewar shi ta rayuwa daban, wadda wataƙila ta sha bamban da taki. Yanzu za ku zo ku haɗu ku zauna guri guda, ba magana ake ta soyayya ba, wannan ba ta riƙe wannan abin alaƙar ta zamanto ta miƙa. Don da za ki tabbatar da soyayya ba ta riƙe alaƙa zalla ita kaɗai, shine da ke da saurayinki ko ke da wanda yake neman aurenki da ba ku dinga samun saɓani ba tun kan a zuwa ya auren. Amma wata ran zaki mishi ya ji babu daɗi, wata ran zai miki ke ma ki fushi, sai ya dawo ya ce ki yi me ya haƙuri, ke ma sai kin zo kin ce me ya haƙuri, ko da bai furta a baki ba, wanda wannan dama cikin maza sai wanda Allah ya zaɓa ne yake cewa ya haƙuri a mace, amma a aikin shi zaki fahimci ba da haƙuri. Wanda wannan gabar tana cikin abin da kullum nakan ce wa mata, kar ki ce in ya miki ba daidai ba sai san da ya zo ya ce miki ya haƙuri sannan me ya haƙuri din. Akwai namijin da wallahi duk abin da zai miki ba zai taɓa ce miki ya haƙuri ba, amma aikin shi zaki fahimci yana baki haƙuri. Kin fahimci yaren mijinki kawai ki ɗauka haka, kar ki ce sai ya canja yaren shi ya ɗauko yaren mijin wata ya zo ya yi miki. Idan har a matakin da ake na soyayya da ɗoki da juna da marabin juna, kun iya yi wa juna abin da zai so sama wa juna rai, amma kuka yi haƙuri kuka ci gaba saboda kuna da manufa, kuna da buri na cewa ku zo ku gina rayuwa wadda take mai ɗorewa, rayuwa wadda za ku kafa iyali da zuriyarku. To ina ga kuma idan an zo an shiga cikin rayuwar, ashe haƙuri min babi me, min babi aula. Idan can da abu biyar yana sa ya ji cewa kar ya ɓata miki saboda nema yake, ɗabi'a ta ɗan adam ce, duk abin da kake nema ka fi lallaɓa shi, sanda ka same shi kuma fa dole lallaɓin zai ragu. Wannan ba wani abu ne ba da ya kamata mu dinga tada hankalinmu a kan shi, mu dinga ganin cewa ai da yana min kaza da ke ma akwai lallaɓin da takun da kike yi da kafin ku yi aure, amma kun yi aure zaki ya sadda wannan abu. Wannan ɗan adam taka ce. To idan a matakin nema an iya yin abin da ya so sama wa juna rai sai an sirka da haƙuri, ina ga matakin zaman auren. Hausawa suka ce wai zo mu zauna zo mu saɓa, tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Da haka abin da nake so in faɗa ma wa Sabira a dunƙule shine ki yi haƙuri da rayuwar aure da zaki fara a yanzu. Rayuwa ce ta sai kin ci haƙuri, kin sha haƙuri, kin kora haƙuri, kin lulluɓa da haƙuri, kin kwanta akan haƙuri, kin yi matashin kai da haƙuri. Idan baki samu wannan ba, To ba za ki kai ga gacin da ake so a kai ba. Ko da kin kai ga gacin, ba za ki kai cikin nutsuwa ba. Da haka tun farko gwara a yi haƙuri a samu a kai ga matakin da ake so a kai a cikin abin da ya shafi zamantakewa. Zan yi amfani da haruffan sunanki, Sabira, Sad. Harafin farko sadun ɗin nan, ina so in ce da ke ki zamanto mai yawaita sadaka. Sadaka a cikin rayuwar bawa mumini tana daga cikin sinadaran da suke gadarwa da ɗan adam nutsuwa da kwanciyar hankali. Kar mu ɗauka an ce sadaka sai sanda na mallaka da yawa, sai sanda na kai wani mataki na geji. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku ji tsoron wuta ko da da menene, da tsagin dabino ne. Da Allah yanzu idan mutum yana jin yunwa kika ɗauki tsagin dabino kika bashi, me wannan zai kashe mishi a yunwar da yake ji? Ba wani abu ba ne ba wanda ake tunani. Wataƙila sai ki hango ma ko makoshin shi, wataƙila inda yana ƙoshi to bai kai ƙoshi ba, ballantana ya isa ciki. Amma manzo Allah ya wasafta mana wannan a matsayin hanyar da in mun yi ƙoƙarin mu gina shinge tsakanin mu da wuta da shi. Wannan ya nuna ashe in ba da sadaka, komi kankantar ta komi girman ta, ba ita bace ba, da wace zuciyar na bayar, da wane manufan na bayar, da ga wane ne wanda na bayar. Na bayar da kyakkyawar zuciya, ina mai neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma a gurbin da ake buƙatar wannan sadakar, to Allah Maɗaukakin sarki ni ma zai shiga lamarina. Waɗanda suka riƙi sadaka a matsayin ibada da suka sanya ta ta zamanto cikin jigajigan ibadun da suke raya rayuwarsu ta addini da shi, za ka ga Allah Maɗaukakin sarki yana sanya albarka a cikin rayuwarsu fiye da yadda ake zato. Da haka mu riƙi sadaka a matsayin wani gishiri na rayuwarmu da za mu dinga yin sa a cikin yau da gobenmu, komi ƙanƙantarsa. Alaihi wasallama ya yi mawa taron mata wasiki da ya kasance cewa suna yawaita sadaka. Hadisi ingantacce da yake cewa ya ma'asharan nisa tasaddaqna walau min kunna, ya ku taron mata, ku yi sadaka ko da kuwa da ababen adonku ne, kayan wuya, ɗan kunne da sarƙa da zobe. Maza Allah ya wasafta wannan dan a cikin abubuwan da mata suke mallaka a cikin rayuwarsu, ina ga kayan wuya suna daga cikin abubuwa masu tsada ko da mata suke riƙa. Na'am, yanzu in kina da wata 'yar sarƙar ki ta gold, da Allah idan na je gidanki zan ganta akan center table ɗin falon ki a ajiye? Zan ganta akan dressing mirror kin ajiye da ita? Zan ganta a gefen gadon ki, side bed ɗinki kin ajiye ta tana watan gaririya yara na wasa da ita? Haka kike wa gold ɗinki? Ba haka kike mai ba. Kina adana shi, ki taskance shi. Wata ba ma a wardrobe ba, a wardrobe ma sai ta kulle a ciki ma, watakila sai ta sa a wata jaka ko sai ta ɗaga tsakanin wasu kaya, wata a ƙarƙashin gado ma take sawa for security purpose. Duka saboda me? Tsadar da abin nan yake da shi. Sai manzo Allah ya wasafta mana yanda yake kwaɗayin mu sadaka da mafi tsadar abin da muke mallaka. Walau min kunna, ko da kuwa matakin sadakan nan ya kai da ku da kayan wuyan ku ne, to ku yi wannan sadakar saboda alkhairin da yake ciki, saboda kariyar da sadaka take ba ma wa mata. Yace ya ga yawa yawan yan wuta jinsin mata ne. Da haka ya zamanto kina yawaita sadaka. Abin da Hausawa suke cewa sadaka maganin bala'i ko? To bala'i a duniya ma sadaka tana zamantowa dalilin da Allah ya karɓa daga gare ki zai miki togaciya a munanan al'amura da za su same ki, ballantana abin da ya shafi abin sakamako na ranar gobe kiyama. Kuma manzo Allah ya ce kowane dan adam yana kasancewa a ƙarƙashin inuwar sadakar sa ne ranar gobe kiyama. Wannan ba za mu shiga da zurfi mu magana akan abin da ya shafi sadaka ba, amma ina so in gaya mana tasirin ta ne a rayuwar mu mu mata khususan, don manzo Allah ya zaɓe ta cikin abubuwan da ya mana ma wasici akai. Shi yasa Zainab radiyallahu anha wa ardaha al-Thaqafiyya, mata Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, lokacin da manzo Allah ya wannan wasici din, ta kasance mace ce wadda take mai sana'ar hannu, tana yin sana'ar ta a cikin gida. Mijinta Abdullahi bin Mas'ud mutum ne wanda yake, ma'ana za mu iya cewa kamar talaka ne, ba yi da abin hannu wadatacce. Da haka da wannan sana'a da take yi tana taimaka mishi cikin ɗaukan nauye-nauye, takalif ɗin gida na yau da gobe, abubuwan da ake buƙata. Da yawan manzo Allah ya wannan wa'azin, ta dawo gida sai take cewa da shi, ga abin da manzon Allah ya mana wasici da shi, shin ko zaka je ka tambaye mun manzo sallallahu alaihi wasallam? Ina kwaɗayin in samu ladan wannan umarnin da ya, amma abin da nake samu bai da yawan da har zan yi abin da zan yi na cikin gida kuma in fita in yi sadaka ta waje. Shin iya abin nan da nake yi a cikin gida ya wadatar? Sai ya ce da ita, a'a, ke kamata ki je ki tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ta tashi ta tafi, ta ce sai na je ƙofar manzo Allah, sai na tadda wata mace daga cikin matan Madina, ita ma tana ƙofar manzon Allah, buƙatar ta ita irin buƙata ta ce, mana ta zo neman ƙarin bayani. Kun ga yadda mata suke ƙoƙarin in sun ji abu su sanya shi a cikin addininsu da rayuwarsu.
Tana tsaye a wannan guri, sai da ita da wannan mata, sai Bilal radiyallahu anhu ko Anas bin Malik radiyallahu anhu sai suka yi mishi bayanin ga abin da ya kamu, isan mana da wannan sako gurin manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kakka ce mishi muni. Malamai suka ce cikin wannan akwai ƙoƙarin ba ma wa rayuwar auren su wani irin sirri, ma na kar ya zamanto sun zo sun fallashe abin. Duk da manzo sallallahu alaihi wasallam su gaya wa, amma sun bar neman sanin ya zamanto san da manzo Allah ya nemi ya sani. In bai nemi ya sani ba, a tambaya kawai a faɗi hukuncin, shine buƙatar abin da suka zo da ita. Da Anas bin Malik radiyallahu anhu ya shige ga manzo sallallahu alaihi wasallam ga abin da aka zo da shi, sai manzo Allah ya ce su waye suka yi tambayan nan? Sai ya ce wance ce da wance, domin ya tambaye shi, umarnin manzo Allah kuma ya shafe nawa? Ya shafe nasu. Sai manzo Allah ya ce ka je ka ce musu sanda suka yi wannan abun, hidima da suka taya mazajensu da kula da 'yan uwansu da waɗanda suke rayuwa a cikin gidajensu, idan suka yi suna da lada guda biyu, ladan sadaka da kuma ladan sada zumunci. Wannan ya nuna ashe dan kin tallafa wa mijinki, dan kin bukatu na yau da gobe, an shiga wani hali na matsi, an shiga wani yanayi na in kin yi, ba wai kin yi ba ne ba kawai yana tafiya a kwarara kawai shikenan ya tafi. Kuma tun farko in kin sa ma wa ranki kin yi ne kina mai neman lada a gurin Allah madaukakin sarki, kin yi ba kina tunanin cewa na bashi rance ba ne ba, domin da yawa mata inda muke kubcewa kenan, mace za ta yi komai gurin taimakawa miji, gurin tsayawa da miji a babun shi, za ta taimaka, za ta kashe kuɗinta, za ta yi kaza, amma jira take san da ya samu to ya fifita ta akan kowa. Jira take abin nan da ta yi ita ma a maida mata irinsa ko ma ninkinsa. To a'a, ki yi da kyakkyawar zuciyar cewa kina nema a gurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Kuma mu sani cewa sadaka ba wai ana magana an ce sadaka kaɗai akan abin da zan bayar ba ne ba na kuɗi ko dukiya. Alkalimatu tayyibatu sadaka, kyakkyawar kalma da zaka yi sadaka ce. Manzo Allah ya ce da ka haɗu da ɗan uwanka ma da fuska a sake da fara'a da farin ciki, shi ma wannan menene? Sadaka ne. Kullu ma'rufin sadaka, haka manzo Allah ya ce duk wani kyakkyawan mu'amala da kyakkyawar alaka da zaka yi da ɗan uwanka musulmi sadaka ce. Da ka Sabira ki siffanti da sifar wannan ta sadaka a cikin rayuwar aurenki ta dukkan fuskoki, to Allah madaukakin sarki zai shiga lamarinki. Al-alif, ina so in ɗaukan miki sifa ta al'amnu, aminci. Sanda na ce aminci, ina nufin Sabira ki zamo maɓuɓɓugar aminci a gurin mijinki, ta yanda ta kowace fuska zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali da ke, ya yadda da ke, ya amintu da ke, ya ji cewa wannan aminiyar rayuwar shi ce, wannan sirrin rayuwar shi ce, wannan mai tsayawa da shi ce, wannan mai gaya min gaskiya ce, wannan mai son ci gabana ce, wannan mai fatan mu rayu kyakkyawar rayuwa mu samu kyakkyawan sakamako ce. Wallahi akwai mazan da ba sa samun irin waɗannan amincin a zamantakewar iyalinsu, haka ne ko ba haka ba? Wani kawai ya san wannan mata tana tare da shi ne kawai saboda abin hannun shi, kuma haka yake zaune da ita, shi jarabawar shi kenan, ya fahimci ba dan Allah take ƙaunar shi ba. Inda zai rasa abin da yake da shi na dukiya za ta guje mishi. An samu aminci? Ba a samu ba. Wani yana so ya sanar da matar shi abin da yake ciki na ci gaban rayuwa, amma bai so ya gaya mata. Idan ya gaya mata ya taro wa kansa match. In 50,000 ya ce ya samu, to sai ta zo da buƙatar 30,000 a cikin wannan satin, saboda ta san ya samu kuɗi. Ta zamo aminci? Ba ta zamo aminci ba. Wani yana cikin wasu damuwoyi a cikin rayuwarsa na yau da gobe, a gurin aiki, a gurin sana'a, a 'yan uwa, a dangi, yana so ya samu abokin tattaunawa, amma idan ya saka ta ya gaya mata, to sai ya tsinci zancen a wani guri. Ta zamo aminci? Ba ta zamo aminci ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin misalai da ya kamata mace ta fahimci cewa a tattare a dunkule, in dai macen ƙwarai ce, to za ta zamo wa mijinta maɓuɓɓugar aminci, ya ji ya nutsu da ita ta dukkan fuskoki. Ko da bai saka ta a dukkan gurabe ba, amma dai ya aminci da ita, to wannan wani credit ne a gurin wannan macen. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifa daga cikin sifofin mataye na ƙwarai, ya ce wadda idan mijinta ya kau da ganinsa a kanta, to yana samun aminci da ita ta yadda za ta kare mutuncin kanta kuma ta kare dukiyarsa da abin da ya bari a ciki. Ya ji cewa ko fan taɓa sama ya ajiye a gidansa zai dawo ya same shi yadda ya bari. Ya ji cewa kayan abincinsa in ya kawo su a iyalan shi za a yi amfani da shi, kuma babu almubazzaranci, babu israfi, babu mugunta. Ya ji cewa gidansa sirri ne da yake an ba shi kariya ta kowace fuska. Ki gina wa gidanki ganuwa.
Ta yadda ba kowa ba ne ba zai shigo cikin lamarin gidanki, ba kowa ne zai ji me kike ciki ba, ba kowa ne da ya ganki zai gane wace irin rayuwa kuke ciki ba. Wannan yana cikin ma'anar al'amnu, aminci da mace za ta ba ma wa mijinta. Da haka Sabira, ina miki wasici da cewa ki zamanto wa mijinki maɓuɓɓugar aminci a cikin zamantakewar ku ta yau da gobe. Alba, zan ce da ke na ɗauki sifatul bir, ɗa'a. Ki zamanto mai ɗa'a a gurin mijinki. Yana daga cikin manyan haƙoƙi gaba-gaba da Allah ya rataya na mata a na maza game da matayensu shine ya zamanto cewa mace mai ɗa'a ce ga mijinta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, ya ce da zan yi mawa wani umarni da ya ma wani sujada, to da na yi mawa mace umarni ya ta yi ma mijinta sujada, saboda girman hakkin shi da yake a kanta. Wannan ya kai makura na ƙololuwar nuna ma'anar ɗa'ar da ake so mace ta yi wa mijinta. Yi na yi bari na bari in nan da iyayenmu da kakanninmu suke faɗa shine kulasar ɗa'a a cikin aure. Sai dai kullum nakan ce a ƙara da cewa cikin abin da Allah da manzansa suka yarda da shi. Sanda miji ya ce miki yi, to yana da haƙƙin ki yi, matuƙar wannan abin bai kauce wa shari'a ba. Sanda ya ce ki bari, to yana da haƙƙi akan ki cewa ki hannu akan wannan abin, matuƙar wannan abin ba addini ne miki umarni ba. Da haka ashe rariyar farko ita ce me? Qala Allahu, qala Rasul, abin da Allah da manzansa suka ce shine matakin farko. Da zai zo ya ce miki ki saba ma wa Allah cikin kowane irin kankanin abu ne da idan ki yake iya gani, ko kankanin umarni da kike iya ganin Allah ya hane ki da ki aikata wannan abu, ba yi da haƙƙi da ya sa ki. Shi sa wasu matan sai suke, ni wallahi baya so in dinga sa hijabi ne, ya fi son mayafi. Ba haƙƙinsa ba ne ba wannan, wannan haƙƙin Allah ne. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga mai hankali ya aikata wani aiki har sai ya san menene hukuncin Allah da manzansa akan wannan aikin, kamar yadda malam mai Ahlari yake cewa. Da haka sanda duk aka ce za a yi wani abu, matakin farko shine a san hukuncin Allah akai. Allah ya ce a yi, to za a yi. Allah ya hana, to ba za a yi ba, kowaye girman wannan wanda ya ce kar a aikata wannan abin. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, babu da'a ga abin bauta, ga abin halitta cikin abin da yake saba ma wa mahalicci. Da haka ya zamanto cewa ke mace ce mai biyayya a gurin mijinki. Abin da ya ce miki ki yi, ki yi. Abin da ya ce ki bari, ki bari. Abin da ko da halal ne, amma watakila a lokacin a gabar yinsa zai iya kawo wata matsala, yinsa zai iya kawo wani saɓani, zai iya haifar da wani tarnaƙi, to ba so ake ki zamanto mace mai karan tsaye ba. Yi wallahi ba zan yi ba, a'a ni dai ba zan yi ba. Ki zamo mace 'yar siyasa mai bin al'amura a sannu, mace wanda take mai amfani da hankalinta, dabarunta, mace wadda take mai amfani da matantakarta gurin sa ma wa miji tasiri na tunani da abin da zai yi. Domin so tari mata sukan mallaki juya kwakwalar mazaje cikin ruwan sanyi sama da yadda za su juya kwakwalarsu cikin karan tsaye da iko. Haka ne ko ba haka ba? A ɗabi'ar namiji bai jurar karan tsaye, bai jurar iko, bai jurar mulki, saboda halittarsa da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a tare da shi ta wannan kiwama ɗin, jagoranci ɗin, jan ragama, iko da mulki da wannan izza ɗin da Allah ya halicce su da ita. Sanda namiji ya fuskanci wannan iko nasa yana fuskantar barazana, to kima ba za ki ji daɗin zama da shi. Amma mace mai dabara ita ce sai ki ji ana cewa ku gaya mata in ta faɗa, ai in dai ita ce ta ce za a yi, kuma ba wani abu ba ne ba, kawai menene sanin makamar ya za ta biyar da shi. Ta zamanto mai hankali, mai ɗa'a, tana yi mishi abin da yake so, tana biyo da shi ta hanyar da ta dace, to wannan sai ta samu tasiri a kan shi sama da yanda waccan mai karan tsaye za ta samu. Da haka Sabira, ki zamanto mai ɗa'a ce a gurin mijinki, ki zamanto mai biyayya a gare shi. Sanda duk ya ce ga wani al'amari yana so, ta yi ƙoƙari a kamanta mishi gwargwadon hali, kamar yadda Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki gwargwadon hali. Ra rahma, zan ce da ke ki zamanto mai jin kai. Sinadarin jin kai sanda duk aka rasa shi a cikin wani yanayi na zamantakewar aure, to ina tabbatar miki rayuwar wannan auren ba ta yin daɗi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya shi a matsayin ɗaya daga cikin turaku da suke riƙe da rayuwar aure. Allah ya ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, sai ce me? Wa ja'ala bainakum mawaddatan Wa rahma. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ƙauna da jin ƙai a tsakanin ma'aurata. Sanda miji baya jin ƙan matarsa, wallahi ba za ta ji daɗin zama da shi ba. Sanda mace ba ta tausayin mijinta, ba ta jin ƙanshi, ba zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi game da ita ba. Shi yasa lokacin da ya zamanto jin ƙai sinadari ne da zai zamanto 'yan adam sun samu jin daɗi ga junansu, sun samu kusanci ga junansu, sun samu ƙaunar junansu, sun samu wani mataki na nuna soyayya wadda ake take kaiwa matakin koli, sai Allah ya azurta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da wannan sifa. Allah cikin Alƙur'ani yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah yana gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama cikin ni'imar da ya masa, ya sanya shi ya sifantu da sifa ta rahama, jin ƙai. Allah ya ce inda ka kasance mai kaushin hali, mai kakkausar zuciya, to da duk sun tarwatse sahabban nan da suke kewaye da kai. Amma saboda sifa ta jin ƙai da rahma da manzo sallallahu alaihi wasallama ya siffanta da ita, sai sahabbansa suka zo suka baibaye shi, suka ƙaunace shi, ƙari da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi kuma ya musu. Allah ya mai ni'ima ta zagaye shi da waɗannan sahabbai wanda suka zamanto ɗan ta mutun shi, rayuwarsu fansa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon bin bigiransu. Sannan Allah ya musu ni'ima da kasantuwar manzo sallallahu alaihi wasallama abin da za su ƙauna kuma su rayu da shi, domin kaiwa makura na ɗan adam ta fuskar kyautatuwar hali da kyautatuwar ɗabi'a, manzon Allah shine matakin ƙoli. Sai Allah ya sanya su suka ɗamfaru da shi domin ya musu ni'ima da shi. Da haka Allah ya gaya manzansa cewa ya kasance mai jin ƙai ne da tausayi, cikin alamu ko abubuwan da suka sanya cewa sahabbai suka samu nutsuwa da aminci da manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina so in ce da Sabira, ki zamanto mai jin ƙai a mijinki, mai tausaya mishi. Kar ki zamanto mai kaushin hali, kar ki zamanto mai kaushin ɗabi'a, kar ki zamanto mai kausasassar zuciya ta yadda ba za ki tausaya mai ba a cikin wahala da kunci da yarfa gumin rayuwa, ya nemo ya kawo miki ki kasa jin kansa akan wannan. Yana daga cikin abin da ke sa rayuwa ta ki daɗi. Harafi na ƙarshe na sunanki shine atta. Zan ɗauke shi a matsayin in ba shi kalma attaghadi, ki zamanto mai kawaici. Mutumin da duk yake da kawaici a cikin rayuwarsa da yau da gobe, Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga matsayinsa ya kai sa wani mataki na ƙoli fiye da yadda ake tsammani. Mutumin da yake mai mita, mai ammin ammin, mai rashin haƙuri, irin nan da ake cewa wai ni daga ammin kan kara zan yi na ice, daga an yi min nisha yanzu ce ni ba na ɗauka, ni kaza ni kaza, wannan ba kyawawan ɗabi'u ba ne. Kyakkyawar ɗabi'a tana cikin haƙuri da kawaici. Wanda duk yake da kawaici a abubuwa, to yakan zamanto cewa ya gina ma wa kansa wani mataki da in dai wannan mutumin da ake rayuwa da shi mutum ne wanda yake ya siffanta da mutunci da sanin ta kamata, to wallahi ma'abocin sifar kawaici yakan samu wani matsayi na musamman a gurinsa. Akan kai wani mataki da sai kaga kamar kai ka ce kunyan mutum ake ji, shakkar shi ake ji, alhalin kuma ba duka yake ba, ba zagi yake yi ba, saboda yana zamantowa akan yanayi na kawaici. Ba komai ne idan an yi za a yi magana a kai ba. Na'am, akwai abin magana, amma ba kowane lokaci ne za a yi magana akan abin magana din ba. Ya zamanto sai an yi an kuma yi an kuma yi, sai ya zamanto in kin yi magana sai a gane ashe fa duk tana gari shiru take yi, ba ta yawan yin mita ne. Sai a kaddara wannan complaint din da zaki a wannan lokacin. Amma mace mai mita, mace mai ni wallahi yau an mun, gobe an mun, jibi an mun, gata an mun, tana sirewa a gurin miji, kuma takan rasa ga agajin gaggawa da za a iya kawo mata koda daga wanda suke yan shiga tsakiya ne lokacin da rayuwa aure ta zamanto turka-turka ta yawaita a ciki, saboda ta yi complain, ta kuma yi, ta kuma yi, ko ƴan uwanta ne sai ki game ta yi magana, ta yi magana, an ki a tsaya a yi abin da ya kamata, saboda ta zamanto ba mai kawaici ba. Da haka ki zamanto mai kawaici. Kuma a wannan gabar ina so in ce akwai bambanci mai girman gaske tsakanin kawaici da lusaranci. Ya kamata mu fahimci wannan. In an ce mutum ya haƙuri ya kawaici, ba ana nufin shi kenan ko me aka kwaso aka kwasa mishi ya ɗauka ba. A'a, addini ma an so ka san kanka, ka san darajar kanka, ka san ƙimar kanka. A addinance an so ya zamanto cewa ka ba ma wa kanka kariya cikin abin da yake taɓa mutuncinka ne da taɓa haƙƙinka. Amma kuma duk abin da za ka yi ana so ka yi saddidu wa qaribu, kai sara ka dubi bakin gatari, kamar yadda Hausawa suke cewa, cikin abin da ba zai taɓa mutunci ba kuma.
Kuma cikin abin da yake yana tabbatar da cewa ke ɗiya ce da kika samu kyakkyawar tarbiyya daga babban gida, sannan kuma cikin abin da yake ana ba ma wannan miji saƙon cewa ana ganin ƙimarka, ana ganin darajarka. Da waɗannan 'yan kalmomi dole zan gintse a nan saboda yanayi na lokaci. Ga malama a kusa da ni, insha Allah ta'ala za ta ba mu abin da yake na guzuri daga gare ta. Fata na shine Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna. Amarya Sabira, ina miki dukkanin fatan alkhairi, ina miki addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallama yake yi mawa sababbin ma'aurata: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki da dukkan sunayensa kyawawa da sanya albarka a cikin aurenki, ya azurta ki da zuriya tayyiba, ya sa mutuka raba ko cikin aminci kamar yadda iyayenmu suke cewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.